Masu kallon mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanta muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. General Nasir Zaki, kashi na 61. Kukan Yahya Hikma ne ya tashi Kyauta daga bacci ƙarfe 2n dare. Ta tashi da sauri ta ɗauke shi tana jijjiga shi. Ta ba shi nono ya sha kaɗan, ya sake ya ci gaba da kuka. Ta ɗau zani ta goye shi tana masa waƙan yarensu. Haka dai ya ta kuka har ya zo ya shiru da kansa. Da ta ji ya yi bacci sai ta sauke shi. Ai tana kwantar da shi a kan gadonsa ya fara kuka. Kai dan Allah, babana kai shiru mana. Ta sake goya shi tana jijjiga shi har ya sake komawa bacci. Sai da ya fi awa ɗaya a bayanta da ta ga baccinsa ya yi nisa, sannan ta shimfiɗa shi a gado tana sauke nauyin ajiyar zuciya. Wani tunani ta fara, da a ce General yana nan, da wataƙila shi zai yi wa Hikma wasa ba ita ba. Banɗaki ta shiga ta ɗauro alwala ta fito ta warware sallaya ta tada sallah. Babu macen da za ta so irin wannan ƙaddarar, sai dai rayuwar matan sojoji cike take da ƙalubale. Duk lokacin da mace za ta auri soja, to dole ne ta rungumi rigar juriya da haƙuri. Kyauta ta ɗaga hannu sama tana addu'a. Kuka ya kubce mata don ta rasa da wani irin kalmomi za ta yi amfani da su saboda Allah ya gaggauta fito mata da mijinta. Wata 2 da sati 3 fa kenan. Ashe haka maman su Al'amin ta ji lokacin da General ya taɓa tafiya wani aiki aka daina jinsa tsawon watanni? Ashe haka Munira ta ji lokacin da General ya ɓata a daji a shekarar 2014? Ashe haka duk suka ji? Gara nasu da sauƙi. Ita yanzu idan gaskiya bata fito ba, idan gwamnati bata wanke shi ba, bata san hukuncin da za a ɗauka a kan shi ba, za ta tashi daga matar soja za ta koma matar mai laifi wanda ake zargi da taimakawa 'yan ta'adda. Hikma ba zai taso ya ji labarin mahaifinsa a haka ba. Babansa jarumi ne, babansa mutumin kirki ne. Ya Allah, don ƙaunar da kake yi wa masoyinka Muhammadu Rasulullahi, ka wanke mijina daga tuhumar da ake mishi. Haka ta dinga maimaitawa har sai da kukan Yahya Hikima ya sake fargar da ita. Washe gari da safe ita da Dija suka kai yaron asibiti saboda zazzaɓi da ya tashi da shi da asuba. Bayan an rubuta musu magani sai suka dawo gida. Gift ba ta nan, ta koma Abuja. A ranar da aka cika wata 3 da kama General sai ga abokinsa DSS Sani Suleiman ya zo gidan. Kyauta ta gane shi lokacin da aka kidnapping ɗinta kwanaki kafin aurenta da General shine ya taimaka musu. Har ofis ɗinsa sun je da General ta amsa wasu tambayoyi. Tana ganinsa ta fara addu'ar Allah ya sa ta ji alkhairi. Na samu ganin General, ya ce na gaishe ki. Da gaske? Ta zaro ido tana gyara zamanta. Ya ce min na gaishe ki da duka yaran. Yaushe za a sake shi? Me ya musu? Wallahi mijina ba ɓarawo ba ne, mutumin kirki ne. Sani Suleiman ya yi shiru. Kukan Yahaya da Dija ta kawo ne ya katse shirin, ta karɓe shi tana masa wasa, har yanzu bai gama warkewa ba. Sun je asibiti har sau biyu, sai ya lafa sai ya sake tashi. Ranar sallar layya ma asibiti suka wuni, shi yasa ma sallar ta zo ta wuce kamar ba sallah ba. Ba dan su ɗan da ya zo duba su daga Yola ba, da babu abin da Kyauta za ta yi a sallar. Ranar sallah rana ce ta baƙin ciki a gare ta, don a irin ranar aka ɗauke mata mijinta. Bari in je na bashi abinci, Kyauta ta wuce kicin don ta ba wa Yahaya nono. Yaron sai ramewa yake ta yi, ta rasa meye damuwarsa. Da ƙyar ta samu ya yi shiru har ya yi bacci, ta miƙa wa Dija shi, ta koma falo wajen Sani Suleiman. Da farko dai zan fara baki haƙuri saboda rashin zuwa na da wuri lokacin da abin nan ya faru. Ina Saudiya na je Umara ake kira na ana faɗa min an kama General. Na yi mamaki saboda na ɗauka lokacin da ya je ofishin EFCC ya amsa tambayoyinsu, ya kuma gabatar musu da shaidar dukiyarsa an rufe maganar. Kyauta ta zaro ido. Yaushe General ya je ofishin EFCC bata sani ba. Kenan dama sun jima suna bibiyar mijinta kafin su kama shi. Sani ya ci gaba. Na san zaki tuna da kes ɗin wata uwar karuwai da ake cewa Madam Sale. Kyauta ta gaɗa kai. Tabbas ta san Madam Sale, har abada ita da Gift ba za su manta da matar nan ba. Lokacin da Janar ya sa aka kama Madam Sale, a binciken da muka yi mun gano cewa akwai wasu manyan mutane da abin ya taɓa saboda suna aiki da Madam Sale wajen safarar miyagun ƙwayoyi. Wannan ya sa suka yi ƙoƙarin ɗana wa General tarko, shi kuma ya faɗa tarkonsu ba tare da ya sani ba. To kenan har yanzu ba a gano gaskiyar ba? Kyauta ta tambaya tana kallon sa. An gano gaskiya kuma za a wanke mijinki daga zargin da ake mishi. Alhamdulillahi. Yaushe za su sake shi? Kyauta ta faɗa tana murmushi. Abin da ya sa na zo kenan saboda gobe za a fara shiga kotu akan sabuwar tuhumar da ake masa. Ban gane ba, wani tuhuma kuma? Ina so ki kwantar da hankalinki. General yana cikin jarabawar da ta fi ta da.
Don Allah ka faɗa min me yake faruwa? Sani ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, ana zargin General da laifin kashe sojojin da ke ƙarƙashin ikonsa a shekarar 2014 lokacin da yake Kanal. Kyauta ta yi shiru tana ƙoƙarin fahimtar abin da Sani ya faɗa. A 2014 ta fara haɗuwa da General, Uncle Sojanta, wanda suka gani a jeji kusa da gonar babansu. Shi ne Kaka Maidugu ya yi wa magani har ya warke kafin iftila'in 'yan bindiga ya sa suka bar garinsu bayan an ƙona musu gida. Ta tuno komai kamar a yau ya faru. Ba zan iya faɗa miki details ɗin komai ba, amma a wannan lokaci General yana buƙatar addu'a sosai. Akwai mutanen da ke son ganin bayansa, shi yasa suka tono abin da ya riga ya wuce. Kyauta bata ce komai ba sai hawaye da ke gangaro mata. Na faɗa miki wannan ne saboda ki san halin da General ke ciki da kuma dalilin da yasa ba za su sake shi ba, duk da kotu za ta wanke shi daga zargin da EFCC suke masa. Ki dage da addu'a, sannan ki shiru akan abin da na faɗa miki. Ya miƙe tsaye sannan ya miƙa mata guntuwar takarda. Babu wanda ya san ya yi rubutun nan, don haka wannan sirri ne daga ke sai mijinki. Da sauri Kyauta ta wafce takardar da Sani Suleiman ke miƙa mata, ta kai takardar hancinta tana shinshinawa. Har Sani ya mata sallama ya tafi bayan ya ajiye mata 50,000 akan tebul. Bata cire takardar da aka bata daga fuskarta ba. Ɗakin baƙi da ke ƙasa ta shiga don kar ta haura sama su Dija da Al'amin su ganta. Hannunta na ɓari ta buɗe takardar. Oga Kyauta, yanzu kam na san kin yarda cewa matar soja ita ma soja ce ko? Shi yasa zan baki amanar mahaifiyata da kuma 'ya'yana. Idan kin tuna da Uncle Sojanki da kike bawa abinci a baki a wancan lokaci, to ki sani Uncle Soja yana kewarki sosai. Princess, ina cikin jarrabawa, muna cikin jarrabawa. Allah ya bamu ikon cin jarrabawar da muke ciki ni da ke duka. I miss you. Iya abin da ya rubuta kenan. Ta karanta takardar ya fi sau 20. Ta so a ce ya rubuta mata abubuwa da yawa. Ta so a ce ya rubuta mata cewa yana da lafiya. Ta so a ce ya tambaye ta ina commander, duk da dai a yanzu kam ko kusa ba ta so ɗanta ya zama soja. Akwai wahala, akwai ƙalubale. I miss you too, I miss you so much, ta faɗa tana fashewa da kuka. Idan akwai abin da ya fi kalmar missing, to tana yi wa mijinta. Ta fi awa ɗaya a ɗakin kafin ta miƙe ta goge hawayenta ta fito daga ɗakin. Babu amfanin da kuka zai mata. Ita ɗin matar soja ce. Kwana 2 da zuwan Sani Suleiman suka ji labarin kotu ta wanke mutane huɗu cikin sojoji 11 da EFCC suka kama. Sai dai sabon zargin da ake tuhumar General Nasir Zaki da shi ya sa ba za a iya sake shi ba. Lokacin da Muktar ya zo har gida yana mata bayani, ko damuwa ba ta yi ba, tunda dai an wanke mijinta daga laifin sata, wannan babban ci gaba ne a gare ta. Muktar ya nuna mata cewa case ɗin da ake yanzu akwai sarƙaƙiya sosai, saboda an ce Kanal Zaki ya farwa 'yan bindiga ne ba tare da General ɗinsa ya ba da umarni ba, wanda hakan ya jawo aka yi asarar sojoji da yawa. Wai an ce Kanal Zaki ya san bataliyarsa ba ta da isasshen makamai, amma ta farwa abokan gaba. Wannan laifin yaƙi ne, kuma yana da hannu wajen sojojin da suka mutu a lokacin, ciki har da Sajan Umar. Kyauta ta san wannan ƙarya ne, da sannu kamar yadda Allah ya sa aka wanke shi daga laifin sata da cin amanar ƙasa, wannan case ɗin ma Allah zai fitar da shi lafiya. A satin da Muktar ya zo, Kyauta ta fara ba wa ɗanta madara saboda asibiti sun ce ba ta da isasshen ruwan nono. Ƙarshe ma ruwan nonon tsayawa ya yi. Lokacin da Kyauta ta yi waya da Dr. Aminatu, sai ta faɗa mata abin da likitan ya ce. Sai Dr. Aminatu ke ce mata kada ta ɗaga hankalinta, wasu matan na samun irin wannan matsalar, amma tana zargin stress da ya yi wa Kyauta yawa ne ya sa ruwan nononta ya tsaya. Satin da ta fara ba wa Yahya Hikima madara, haka suka yi ta fama da kukan shi don baya son madarar. Daga ƙarshe da kansa ya haƙura ya saba da madarar formula da ake bashi. Wannan sauyin rayuwa da kuma wasiƙar General shi ya ba wa Kyauta ƙarfin gwiwar ci gaba da channel ɗin girke-girke da take yi. Lokacin da ta duba kuɗinta na YouTube sai ta ga ya ɗan taru sosai. Ita da Al'amin suka je banki aka buɗe mata dollar account. Sati 2 da buɗe account ɗin, YouTube suka tura mata kuɗinta. Ranar har da tsallenta, ita da Dija suka je kasuwa suka yo sayayyar kayan abinci saboda recipes ɗin da za ta dinga yi. Su Husaina na tura mata kuɗi duk wata, haka nan Yaya Siɗan shi ma duk ƙarshen wata zai zo ya duba su sannan ya bata kuɗi. Amma kuɗin da suke samu bai kai su yi irin hidimar da General ya saba yi musu a gidan ba. Tun da Kyauta ta fara samun 'yan kuɗi a YouTube sai ta mayar da hankalinta kan aikinta. Kullum sai ta yi shooting sabon recipe ta ɗaura a YouTube, Instagram da kuma TikTok. A wata na biyu da dawowarta, wani kamfanin juice a Kaduna suka tuntuɓe ta ta email akan suna so ta yi musu talla. Rashin sani ya sa ta ce su biya ta 20,000. Daga baya da ta faɗa wa yayanta sai ta mata faɗa akan kuɗin da ta faɗa sun yi kaɗan. Tun daga tallan da ta yi guda ɗaya sai ƙofar talle ya buɗe mata. Masu kayan kicin ne, masu spices ne da sauransu. Daga baya ma kuɗin da take samu a wajen talle ya ninka wanda YouTube suke biyan ta. A ɓangaren sauran 'yan uwan General, musamman Indo, ta so Kyauta ta walakanta ya zamana sai an bata kuɗi kafin ta ci abinci. Sai gashi tana nan za a kira ta a ce mata ai Kyauta ta aiko kuɗi an siya wa Hajiya Iya abinci, ko kuma a ce mata Kyauta ce ta biya kuɗin maganin Iya. Tana nan tana bibiyar ta a YouTube kuma tana ganin yadda take tallatawa mutane hajarsu, kuma tabbas ta san kuɗi za a biya ta ta yi tallan. Ita wani lokacin ma sai ta ga kamar Kyauta bata damu da kama mijinta da aka yi ba. Kullum muryarta cike da farin ciki idan tana bayanin yadda take girki. Kankace me, ‘yan uwa sun fara kiran Kyauta suna mata maula. A watan Oktoba da aka cika wata 6 da rufe General, Gift ta dawo gidan Kyauta da zama gaba ɗaya. Mijin antinta Abuja ne ya takura mata, saboda ya san ta taɓa yin karuwanci, shine yake neman ta duk lokacin da matarsa ba ta nan. To da ya ga bai samu kanta ba, sai ya haɗa ta da antinta akan Gift tana neman sa. Babu bincike, antin ta ce Gift ta bar mata gida, ba za ta ci gaba da zama da tsohuwar karuwa ba. Cikin kuka Gift ta kira Kyauta tana mata bayanin abin da ya faru. Kyauta, sai yaushe mutane za su fara daina min kallon karuwa? Tun da na bar gidan Madam Sali ban taɓa kwana da kowa ba. Da shagon salon ɗina nake cin abinci da duk wata hidimata. Kyauta, kin san ba da son raina na yi karuwanci ba. We were young, we were forced. Kin san komai Kyauta, kin san abin da Madam Sali ta mana. Gift, dan Allah ki kwantar da hankalinki, ki taho Kaduna, akwai maganar da za mu yi. Da wannan Gift ta tattara kayanta ta dawo gidan Kyauta da zama kafin ta samu mafita. Shagon salon ɗinta cewa ta yi siyarwa za ta yi, idan ta huta sai ta san abin da za ta fara yi a Kaduna. Dama saboda irin rayuwar da ta yi a baya a garin, yasa ba ta son zaman garin. Kwananta 2 da zuwa gidan bayan ta huta, sai Kyauta ta mata maganar tana son fara siyar da kayan kicin. Kina ga zan iya? Wallahi tsoron farawa nake. Kyauta ta faɗa bayan ta faɗa mata jarin nawa take da shi. Za ki iya Kyauta, a watanni 3n da suka wuce kika tara wannan kuɗin fa. Kyauta, you are very hard working. Ba abin da ba za ki iya ba matuƙar kika sa kanki. I believe in you. Kyauta ta ce, dama maganar kama shago ne da zirga-zirga ban san ya zan fara ba, ga aikin recipes ga kuma Hikima. Kar ki damu ƙawata, zan taimaka miki. A cikin sati 2, Gift ta samo wa Kyauta shago mai kyau a wani plaza da yake kusa da titi. Wajen ana samun kasuwa sosai. Kyauta ta bada kuɗin shago sai kuma batun kaya. Ranar da suka dawo daga ganin shago aka kira Kyauta wai Hajiya Iya ba lafiya, an kwantar da ita a FMC Azare. Washe gari ita da Al'amin suka wuce Azare. Yahaya Hikima ma barinsa ta yi a gida, dama ya saba da Dija da Gift, don a mafiya lokuta Dija ke haɗa masa madara ta bashi. Lokacin da ta ga Hajiya Iya kwance a gado sai da Kyauta ta yi hawaye. ‘Yar tsohuwar Bafulatanar ta rame ta lalace saboda rashin ganin ɗanta. Wata 6 kenan babu labari. Hajiya, mun yi magana da baban Al'amin, yana nan lafiya. Ya ce ma wai ki dawo Kaduna saboda a duba lafiyarki da kyau. Kyauta ta yi maganar a ƙoƙarinta na son faranta wa tsohuwar rai. Da gaske kin yi magana da Nasiru? Kyauta ta gyaɗa mata kai ta ce, sun kusa sake shi Hajiya, za su sake shi kwanan nan. Tana gani yadda idon Iya ya yi wani ƙyalli da jin wannan labarin duk da kuwa ƙarya ne. Ita da Muktar sun je Abuja watan da ya wuce ba a bar su sun gan shi ba. Da haka Kyauta ta samu kan Hajiya Iya har ta yarda za ta bi su Kaduna. Daga FMC Azare suka wuce da Iya Kaduna don a duba lafiyarta da kyau. Sati 2 ta yi a asibiti ta ɗan samu sauƙi aka sallame ta. Saboda damuwar da take ciki ba ta yi maganar komawa Azare ba. Kowa ya ji daɗin abin da Kyauta ta yi, banda Indo da take masifar kinibibi ne ya sa Kyauta ɗauke uwarsu daga Azare. Ta zo har Kadunan ta gaishe da Iya. Sati ɗaya ma ta yi ta tafi lokacin da Zara ta ce mata Iya ta ce ba za su koma Azare ba. Idan tana Kaduna za ta fi samun labarin Nasirinta. Da Husaina ta zo duba Iya take labarta wa Kyauta masifar da Indo ta rinƙa yi. Kin san wai cewa take idan baban Alamin ya dawo sai ta sa shi ya dawo da Munira? Muniran ma kwanaki ai ta je gaishe da Iya. Ina ga Anta Aishatun ne ta ce mata ta je. Ranar da na je gidanta ma na ga yaran Muniran sun zo. Kyauta ta ce Allah sarki, in dai za su sake shi kam ko mata 100 zai aura bani da matsala da hakan. Ni addu'a ta Allah ya sa a fito mana da shi lafiya. Husaina ta kyalkyale da dariya ta ce, kamar da gaske, idan General ya dawo da Munira kishi ne zai kashe ki Kyauta. Anti Husaina, da gaske bani da matsala da hakan. Hakan ma ba zai faru ba, ai idan baban Al'amin ya ce zai miki kishiya ma, ni ce ta farko da zan fara masa bore, dan bai isa ba. Kyauta ta sa dariya. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.